Fabrairu shekara ta 2026. Yau za mu majalisi na 11 a cikin majalisin mu na tafsirin Alƙur'ani da muke a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka.
Amin ya Rabb.
Sauran garuruwan musulmi.
Amin.
Yau za mu tashi aya ta 14 a cikin Suratu Ghafir, insha Allah. Amma kafin nan, bari mu duba tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Akwai wannan bayan sallama ya ce zuciyarsa tana saƙo, sai ya ji an faɗi mummunar magana akan Allah ko akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce a cikin zuciyarsa ake ce masa na yi shirka ko na yi ridda. Wallahi wata rana idan ina sallah sai kawai tunani ya zo min, sai nake ganin abu kamar cross ko mutum, sai a zuciyata ake cewa shi nake bautawa. Haka zan ta maimaita kalmar shahada. Wallahi malam, gani nake kamar idan na mutu Allah zai sa ni a wuta. Allah ya yi maka. Wannan waswasi ne, cuta ce ta zuci da kuma shaidanu suke samu su ci lagon ɗan adam wanda yake fitinu da wannan su daɗa ƙara hali wanda maƙasudinsu su sanya shi ya je ya tsani ya haƙura da yin ibada. To wannan daga shaiɗan ne. Wanda yake na rashin lafiya. Saboda haka ka ci gaba da dagewa da haƙuri, amma kuma ka je ka ga likitoci, ka je ka ga likitan tunani, domin a wani lokaci wani abu ne wanda yakan samu a cikin irin sinadaran da suke tsartatuwa a cikin ƙwaƙwalwa, wanda aka samu rashin daidaito sai ka ga irin wannan abun yana zuwa ya samu ɗan adam. Syndrome ne, obsession syndrome. Yawanci irin wannan, to kuma sai shaiɗanu kuma su zo su daɗa ƙara iza mutum saboda adawar da ke tsakanin shaiɗan da ɗan adam. Allah ya yaye maka, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da imaninka, ya tabbatar da imaninmu baki ɗaya. Amma lallai ka je ka ga likita. Na'am, akwai addu'a da wanda waswasi ya dame shi, kamar wanda Ibn al-Hajj ya ambata a cikin Al-Madkhal, yana cewa mutumin da waswasi ya dame shi ya rinka yawan faɗan "Subhanal malikil khallaq, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz." Wato tsarki ya tabbata ga Allah al-Malik, sarki, al-Khallaq, mai halitta, mai yawan halitta. In yasha yuzhibukum, in ya so sai ya tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da wata halitta sabuwa, wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz, wannan ba abu ne mai buwaya ba ga Allah. To karanta wannan, kamar yanda wannan bawan Allah Ibn al-Hajj, an san yana daga cikin malamai da Shehu Usmanu Ibn Fodi rahmatullahi alaihi ya tasirantu da littafinsa Al-Madkhal. Al-Madkhal wanda yake yayi ƙoƙarin inkarin abubuwa na bid'o'i da dama a bisa tafarkin abin da aka sani na malaman Malikiya na tsukaka, wato na inkarin biɗa da takura shiga cikin dukkan wani abu wanda yake na biɗa. Sun yi ƙoƙari wajen tsare shari'a. To shi ya ambaci wannan addu'a a cikin, babu laifi a yi ta, shi ya ambaci ta a cikin littafinsa Al-Madkhal. Babu laifi mutum ya yi ta ya nemi taimakon Allah. Duk yana daga cikin babin neman taimako na Allah da neman tsarin Allah da neman waraka daga Allah jalla wa'ala. Amma wannan ba zai hana kuma mutum ya nemi magani ba akan abin da yake na ɓangaren cuta ɗin, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce "Tadawu ibadallah", bayin Allah ku nemi magani. Saboda haka umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a yi koyi da shi. To wannan ya addu'a ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsawon kwana, Allah ya ji ƙan hajiya, amin.
Ya ce ina da tambayoyi kamar haka. Mutum ne ya yi mafarki yana kiran sunan matarsa yana cewa ya sake ta. Da gari ya waye yana son ya ba wa matar tasa labarin mafarkin da ya yi. To ku saurara mana. Sai ya ce da ita, wance na sake ki amma a mafarki. Sai ta ce da shi, ai dama na ji lokacin da kake mafarki jiya da daddare. To a malam, ya matsayin sakin da ya ambata a lokacin da yake son ya bata labarin abin da ya faru, domin ya ce wance na sake ki? A ai wannan ba da labari yake, wannan bai sake ta ba. Ni na ɗauka ma zai ce ya matsayin sakin da ya yi a cikin da ta je yana faɗa a cikin mafarkin, yana cewa wance na sake ki. Ni na ɗauka wannan ce ma ita ce rigimar tasa. Dubiyin babu komai, ba saki ba ne. Amma wanda a cikin mafarki yake faɗa yake cewa wance na sake ki, kun ga dai ya zo a hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalatha, an ɗauke alƙalamin da ake rubuta ayyuka daga mutum uku, ayyuka na laifi. Daga cikinsu akwai anna'imu hatta yastayqiz, da mai bacci har sai ya farka. Saboda haka duk abin da ya faɗa a cikin mafarki, a cikin bacci na mafarki, wannan mala'iku ba sa rubuta masa. Saboda haka wannan ba a rataye wani hukunci da shi, ba a rataye wani hukunci da shi. Amma wanda yake ya zo da yake gaya wa matarsa, ya ce masa na ji a mafarki na ce wance, ya yi ambaci sunanta, na sake ki, wannan ba saki ba ne, don hikaya yake yi, ba wai yana insha'in sakin ba ne, ba wai yana farar aiwatar da sakin ba. Sannan ya ce a karatun da ya gabata an yi bayani dangane da cewa wanda Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi, wanda kuma Allah ya ɓatar da shi babu mai shiryar da shi. To malam, ya abin yake, musamman wanda Allah ya ɓatar da shi ba shi da laifi kenan? A'a, wanda Allah ya ɓatar da shi yana da laifi mana, amma kuma ai ba abin da ya fita daga cikin ikon Allah. Ai ba wai Allah ne ya tura shi ya kai shi zuwa ga ɓatan ba, shi ne ya zaɓi ɓatan. Kuma abu ne wanda wato yana daga cikin Allah ya ba mu mutum nufi, ya ba shi iko, ya nuna masa gaskiya, ya nuna masa ɓata. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. A duk kowa Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa masa sanin alheri da sanin sharri. Wanda Allah ya nufe shi, wanda Allah dama can ya rubuta masa kan cewa wannan shiryayye ne, to sai kaga Allah ya sauƙaƙe masa aikin shirya. Wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya san cewa wannan ba shiryayye ba ne, ya rubuta masa cewa wannan ba shiryayye ba ne, sai kaga aikin shirya ɗin ya nemi masa wahala, aikin ɓata shine yake sauƙi a gare shi. Amma babu wani abu wanda yake tura mutum zuwa ga wannan. Kowa Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ikon ya bi Allah, kuma ya bashi ikon kar ya bi. Saboda haka mutum ranar alƙiyama ba za ka ce ai Allah kai ne ka ɓatar, kai ne ka sa ni na ɓata ba. Allah ya ce ayyukanku ne nake kiyaye muku shi, abin da ka aikata ne. Wanda duk ya ɓata ya zaɓi ɓata. Kuma babu wani wanda yake zai iya wato a sanin me Allah ya rubuta masa. Ita ƙaddara ba a sanin ta sai ta afku. Saboda haka ba za ka iya kafa hujja da ita ba. Ba za ka ce to ai kenan a mutum yana saɓo ya ce to ai abin da Allah ya rubuta masa kenan. In wanda Allah ya ɓatar da shi babu mai shirye da shi, saboda haka a daina masa wa'azi, ba mai ɓatar da shi. Ya aka yi kasancewa Allah ya ɓatar da kai? Sai dai in ka riga ka zaɓi ɓatan ne. Amma in ka zaɓi, me yasa ba za ka zaɓi cewa ka ce to ai Allah ya shiryar da ni, saboda haka wannan wa'azin da ake min dan na shirya ne, bari na shiryu. Ka gani Allah zai hana ka shiryar? Saboda baka san abin da Allah ya rubuta maka ba. Na'am. To sannan ya sake cewa a karatun da ya gabata jiya ka karantar da mu cewa hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za mu saba mu Allah ba sannan mu tuba zuwa gare shi.
In ba wato da okay, da ba za mu saba ma Allah, da ba za mu rinka saban Allah ba, muna tuba zuwa gare shi, to da Allah ya kawar da mu, ya kawo wasu waɗanda za su saba masa kuma su tuba zuwa gare shi. To malam, akwai mutanen da suke ganin laifukansu ba su taka kara sun karya ba, saboda suna ganin sun kai wani mataki da ba sa saba wa Allah, saboda haka suke ƙirƙirar wani babban laifi kamar zina ko wani abu makamancin haka, wai don su yi aiki da wannan hadisi. To malam, hakan daidai ne? A Allah baya umarni da alfasha. Allah baya umarni da alfasha. Wannan shaiɗan suke bi, wahayin shaiɗan ne. Duk wanda ya saba ma Allah da gangan, ta yaya aka yi na farko ma dai suka san kan cewa ba sa ƙananan zunubai, ba sa waɗansu ayyuka na saɓo? Shi kansa wannan ai saɓo ne, dan ujub ne. Akwai shi kansa wannan ka rinka tsarkake kanka. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawukanku. Sannan mutum har ya sakankance wai shi yana ganin baya aiki, baya wani aiki na saɓo, saboda haka bari ya ɗan taɓa. Ta sani kan ya sani cewa in ya taɓa ko shi kenan ya tafi kenan ba zai dawo ba. Ya sani ko kan cewa wannan shine farkon wato zamiyarsa, yana tafiya tiryan tiryan yana aikin ƴan aljanna, sai ya aiki na ƴan wuta, sai a yi masa hatama da aikin ƴan wuta, a tashe shi a cikin ƴan wuta. Ai mutum ya ji tsoron Allah. Wannan masu wannan tunani ba su ji tsoron Allah ba. Manzon Allah maɗaukakin sarki a surar da muka karanta ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, masu jin zance su bi mafi kyawun fassararsa. Wannan ba kyakkyawar fassara ba ce. Wannan hadisin akan mutane da wato suke sun yi barna ga kawukansu, suke fuskantar ƙalubale na shaiɗan yana so ya sanya musu mummunan zato ga Allah har su yanke ƙauna daga cewa Allah zai karɓi tubansu. Ai an kawo hadisin ne a wajen la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Wanda yake tsoron Allah, wanda yake ya duba miyagun ayyukan da yayi har yana ganin Allah ba zai yafe masa ba, kuma shaiɗan yake so ya shigo masa ta nan ya sanya shi ya yanke fata da ya yanke ƙauna daga Allah. To shine wannan hadisin yake kiran irin waɗannan kan cewar wato kada mutum ka ɗauka kan cewar wato zaka zamanto mai tsarki kamar mala'ika, ka yadda kana da rauni, wanda cikin wannan raunin naka shine idan ka yi saɓo to ka dawo, in ka yi saɓo ka dawo, in dai za ka dawo to Allah kuma zai karɓe ka. Saboda haka wannan tunanin da waɗanda suke wannan tunanin su san cewa Allah baya umarni da alfasha. Sannan wannan ya ce yana da tambaya, ya ce shi ma'aikacin asibiti ne, yana shugaba a wurin, sai wani yaro ɗan koyon aiki, sai na ce ya yi allura, sai ya ba da overdose ta diazepam injection ya yi wa wata yarinya, sai da ta yi kwana 3 tana bacci, sai bayan ta tashi sai ta koma bacci, bayan ta tashi sai ta rasu. Shi ne nake tambaya wane hukunci ya hau kaina ko wanda ya allura. Na farko, idan cewar wannan ɗan koyo ne, wajibinka idan zai yi, ya yi a gabanka. Saboda haka yayin da zai alluran nan, ka ce ya nuna maka, ka gani, ka ga dose ɗin da zai yi, ka gani dose ɗin da ya daidai ne ko ba daidai ba ne. Saboda haka a cikin wannan a bayyane akwai sakaci daga ɓangarensa wanda ya yi. Don haka su da suka yi tarayya akan wannan, su abinda aka yi mata na alluran nan a zahiri shine sababin rashin ranta. To wanda yake a cikin wannan kuma wanda ya sabbaba ta hanyar likitanci, wanda yake duk wani wanda ya yi aikin, ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi likitanci alhali bai sani ba, a ma'anar hadisin, a lafazin nasa ya kwanta min, amma ma'anarsa shine zai yi lamunin dukkan abin da ya yi. Bi ma'ana za a ɗora masa nauyin abin da ya salwantar, in rai ne, in ma gaɓa ce, zai biya diyya. Saboda haka a cikin wannan ba za a ce sun yi kisan ganganci ba, amma sun yi kisan kuskure wanda su suka sabbaba. Don haka za su biya diyya, kuma su biyu za su yi azumin kafara. Kowa ya yi kafara, ba raba ta za su yi, ita kafara ba a raba ta.
Idan da mutanen gari guda za su haɗu su kashe mutum ɗaya, kowannen su sai yayi kafara ta azumi 60. Saboda haka za su yi azumin kafara, shine azumin 60 yawman mutatabi'aini a jere ba tare da yankewa ba. Kuma sai a kula a cikin irin wannan. Rashin kula da waɗannan ƙa'idodi na shari'a shine yake sanya ma'aikatan asibiti suke sake, wani lokaci saken da zai kai ganganci, kamar yadda ya faru ga wata ‘yar uwa maƙwabciyarmu, aka yi mata aiki aka bar almakashi a cikinta, ta yi wata da watanni tana ciwon ciki, ba a san me yake damunta ba, har sai da tukuna aka je aka yi scanning aka ga almakashi ne a cikinta, an yi tiyata an bar mata. Aka zo kafin a ranar ana shirin a sake buɗe cikin a fitar da shi, ta rasa ranta, ajalinta ya sauka. Amma duk lokacin da take ta ciwon ciki, maganin ulcer ake ta bata, wai ana cewa ulcer ne. Ma'aikatan asibiti, ai kuna da ƴan uwa da abokai da suke zuwa Saudiya suna aikin asibiti, su gaya muku irin yadda al'amarin aikin likitanci yake a Saudiya. Idan mutum ya yi ganganci, in mutum wani abu waƙi'a ta same shi, na farko dai tukuna dama daga zarar irin wannan abin ya faru, duk waɗanda suke a wannan unit ɗin kurkuku za su tafi, kurkuku za su tafi. Wanda aka gano kan cewa shine sanadiyya ba zai fito daga kurkuku ba sai an ajiye diya kamilan riyal 100,000, sai an ajiye ta sannan za a sake shi, sannan kuma ya tafi ya je haƙƙin Allah na azumi, wannan tsakaninsa da Allah. Saboda haka ya kamata a kula. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رفيع الدرجات ذو العرش.
هو الذي يريكم آياته. هو الذي يريكم آياته.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. ودعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce huwa alladhi yuriikum ayatihi. Allah shine wannan wanda yake nuna muku ayoyinsa, ayoyinsa da suke nuni akan a kadaituwarsa. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, kuma yake saukar muku, yake saukar da arziki daga sama domin ku. Wa ma yatazakkaru illa man yunib. Amma babu mai wa'aztuwa yayi izina ya gane ayoyin Allah, ya kula da su, ya lura da su, illa man yunib, sai mai yawan komawa ya zuwa ga Allah. Wannan ci gaba ne da kirarin da Allah ya yi daga Allah ta'ala, inda Allah ta'ala ya ce fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Hukunci na Allah ne, al-ali madaukakin sarki, al-kabir mai girma. To sai kuma Allah ya ci gaba da wato a faɗan sifofi na izzarsa, ya ce shine yake nuna muku ayoyinsa. Wato yana daga cikin rahama, daga cikin rahamarsa yake nuna muku ayoyinsa don ku gane shi, ku gane shi waye. Allah ba za ku gane, ba za ku gan shi ba, ballantana ba za ku iya ganin sa ba, ba za ku iya ganin sifa daga cikin sifofinsa ba, ballantana a ce kun gan shi a uru da muzu. Amma Allah yana bayyana kansa gare ku ta hanyar ayoyinsa, yana nuna muku ayoyinsa, kamar yadda Allah ya yi alkawari ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq.
Za mu nuna musu ayoyinmu a sassa da kuma a cikin kawukansu har sai ya bayyana a gare su kan cewa gaskiya ne. Waɗannan ayoyi na Allah sun haɗa, na farko su ne ayoyi a cikin halittar ɗan adam, kamar yadda ya ce a wannan ayar, yana nuna za mu nuna musu ayoyinmu a sassa da kuma a cikin kawukansu. Ayoyi a cikin halittar ɗan adam. Ɗan adam ayar Allah ne. Ɗan adam ayar Allah ne. To kamar shine yanda Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kaga akan kawukanku kenan. Daga cikin ayoyinsu ya halice ku daga turbaya, sai ga ku mutane kuna tafiya. Ka duba ka gani duk chemical composition ɗinka na jikinka, chemicals ɗin da suka yi ka kai ɗan adam, duk gabaki ɗayansu suna cikin ƙasa. Duk gabaki ɗayansu suna cikin ƙasa. Ba za ka samu wani chemical composition wanda za a ce babu shi, babu sinadarinsa a cikin ƙasa ba. Suna cikin wannan periodic table ɗin wanda ya haɗa dukkanin sinadaran da suke cikin ƙasa. Kaga ya halicce ku daga ƙasa. Wannan aya ce ta Allah. Sai ga ku mutane kuna tafiya. Idan da wani zai iya halitta, kuma ku zo ku haɗa chemical composition irin na living cell, kuma ku tayar da shi ya zamanto mutum mana. Tun daga shi nan dai ai daga ƙasar yake. To kuma ku har haɗa daga ƙasa, ku hura masa rai ya zamanto basharun tantashiru. Sannan daga cikin ayoyinsa ya halitta muku daga cikinku mataye abokan zama, khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa a cikin su, dan ku samu nutsuwa da su. Ka duba ka gani, ba wanda zai samu nutsuwa, namiji ba zai samu nutsuwa ba sai da mace, mace ba za ta samu nutsuwa ba sai da namiji. Amma masu auren jinsi suna kallafa ma kansu biyayya ga shaiɗan ne, amma babu wata nutsuwa a tsakaninsu, babu wata nutsuwa a cikin. Shine masu yasa masu basira ma suke cewa, ai masu basira daga cikin kafirai suka ce yaro da masu auren jinsi suka ɗauke shi suka je gidan marayu, suka je gidan tsintattun yara, suka ɗauki yaro. Maza su ne da namiji, shine da miji da mata, suka ɗauko shi wai za su rene shi, ga wanda yake mace, ga wanda yake shine namiji. Suka ce wannan yaron yana da haƙƙi a ce a tayar da shi a gida wanda shi ne aka saba a tarihin ɗan adam na mace da namiji. Saboda haka ba su yadda ba. Ta yadda suka fito rashin ba da izini ga waɗanda suke auren jinsi su je su yi adoption, ko mace da mace su ɗauki ɗa ya taso a cikin gida, bai san waye uba ba, bai san waye uwa ba. Ai an ce uba da uwa kawai duk culture ce, al'ada ce kawai take faɗan wane ne. Ba wani abu ne illa tsagwaron biyayya ga shaiɗan da kafirci, amma abu ne wanda yake ya saba ɗabi'ar ɗan adam. To kun ga ayoyi kenan a cikin halitta. To sannan kuma ya tafi cikin ayoyi a cikin sama da ƙasa. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alamin. Wa min ayatihi manamukum bil layli wan nahari wa ibtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a wa yunazzilu minas sama'i ma'an fayuhyi bihi al arda ba'da mawtiha. Abada Allah ka daina mana. Inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun. Da kuma inda Allah ta'ala ya ce wa ayatul lahumul layl naslahu minhu an-nahar fa idha hum muzlimun. Yace wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. To wannan jinsi na farko kenan na ayoyin Allah a cikin halittarmu da a cikin sassa. Kun ga rahamar Allah ce da Allah ya sanya wannan, wanda dukkanin waɗannan abubuwa in ka duba suna nuni akan kaɗaituwar Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. To sannan daga cikin ayoyin Allah akwai ayoyin Allah jalla wa ala a cikin al'ummomin da suka gabata, wanda Allah ya halakar da su saboda sun saba ma Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil Inna fi dhalika laayatin lil mutawassimin wa innaha labisabilin muqim inna fi dhalika laayatan lil mu'minin. Kaga a cikin mutanen a cikin mutanen Qaumul Lut, mutanen Qaumul Lut, Allah ya barta walaqad taraknaha ayatan bay walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin ya'qilun. Muka batta ta zamanto aya a bayyane ga mutane masu hankali. A wuce a gansu cewa waɗannan da kuma labari wanda yake ba za a iya inkarinsa ba cewa sun saba Allah, Allah ya halakar da su. To wannan ma ayoyi ne da Allah shine yake nunawa. Allah yana nuna mana ayoyinsa. Kuma kamar Samudawa su ma da Allah ya bar gidajensu, qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum ayatan fadharuha. Wata ayar Allah zai nuna makafirai, wata ayar kuma duk gabaki ɗaya wata muminai ce, amma Allah yana nuna ayoyinsa gabaki ɗaya kamar yadda ya ce wa yurikum ayatihi, Allah yana nuna muku ayoyinsa. Fa ayyi ayatin lahi tunkirun, wacce ce daga cikin ayoyin Allah kuke inkari? Kun ga jinsi na biyu kenan. Jinsi na uku na ayoyin Allah su ne mu'ujizozi da Allah yake ba ma manzanni. Allah yana aiko da manzanni da ayoyi kamar na Annabi Salih ɗin, qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum hadhihi naqatullahi, na zo muku da hujja bayyananna daga Ubangijinku, wannan ce gashi taguwa ce, lakum aya, aya ce a gare ku. Domin ayar annabawa shine abin da yake ya keta al'ada, al-khariqu lil ada, wanda ya saba ma al'ada, kamar Annabi Musa da suka ce masa in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin, fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Ya jefa sandansa sai gashi ya zamanto maciji ga waɗanda suke kallo. To kaga su suna ganin cewar mutanen Fir'auna suka ce wannan sihiri ne, gwanayensa a cikin sihiri suna gani sai suka tabbatar kan cewa wannan ba sihiri ba ne. Fa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Sai suka faɗi suna masu sujada, sun san wannan ba sihiri ba ne. To haka ayar annabawa take. Haka Annabi Isa ya zo, mutum ya mutu, ya zo ya tsaya akan kabarinsa ya kira shi ya ce tashi wani, ya tashi. Ko kuma ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya nuna musu aya, wata ya dare suka gani, ya ce ishhadu, ku yi shaida, ya ce ku yi shaida. Yana tafiya, yana tafiya, dutse yana gaishe shi, yana masa sallama, yana assalamu alayka ya Rasulallah. Ya ce na san dutse a Makka da yake min sallama, na san shi a yanzu. Aka zuba tsakon kwani a hannunsa suka rinka tasbihi sallallahu alaihi wasallam. Aka rasa ruwa, rundunar mayaka, sai ruwa buta guda ya sa hannunsa a ciki, sai ga ruwa yana ɓuɓɓugowa daga hannunsa. Ya ce ku yi alwala ku shayar. To waɗannan su ne duk Allah yake nuna mutane domin me? Don mu yadda da Allah, cewa haƙiƙa akwai Allah. Domin su annabawa waɗannan ayoyi da suke zuwa da shi ba cewa suke yi su sun isa ba, su su ne. A'a, cewa suke yi su ‘yan aiken Allah ne, da gaske suke. Kamar Allah yana cewa inda ba da gaske muke ba, me yasa muke wannan? Wato hujja ce akan gaskiyarsu. To duk wannan Allah yana nuna muna ayoyinsa, yana daga cikin rahamarsa. Mashi'arsa ta hukunta cewa ba za mu gan shi ba, ba za mu gan shi ba, la tudrikuhul absar, gannai ba za su gan shi ba. Ya hukunta wannan. Kuma yana daga cikin jarabawar da ya yi mana, ya jarabta mu, ya ɓoye mana abu, amma ya ba mu abin da zai sa mu gane gaskiya daga ƙarya. To daga cikin bayani shine ya nuna mana ayoyinsa, sai mu gane aiko in dai wannan haka ne, to Allah ku gaskiya ne. To sannan kuma daga ciki, yana daga cikin sifar da ya yabi kansa da shi jalla wa ala, ya ce wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, kuma yake saukar da arziki daga sama domin ku. Kun ga bai ce wa yunazzilu minas sama'i rizqan lakum, domin In an cika ce wa yunazzilu minas sama'i rizqan lakum, yana saukar da arziki daga sama, yana saukarwa daga sama da arziki a gare ku. Wannan zai nuna kan cewa abin da yake saukarwa zai iya zamantowa wani abu daban ba arzikin a gare ku ba. Amma nan Allah yana so ya nuna cewar kulawarsa ce ta musamman da mu, shi yasa ya saukar mana da arziki daga sama. Wato ya saukar da arziki daga sama domin mu. Lamu ta'lil ce, ai li ajalikum, domin ku ya saukar da arzikin daga sama. Domin duk wani abu wanda yake samun arziki daga sama, sai dai ta fuskar biyayya, sai dai ta fuskar taba'i ne. Kamar dabbobi da suke ci, su ma domin mu ne, tunda in sun ci sun sha, mu zo mu ci su. Haka nan tsirrai in sun fito su zo abin da suka fitar da shi mu ci. Saboda haka wannan ni'ima ce, wannan bayanin rahamar Allah ce. Rizqan ɗin nan da Allah ya ce yana saukar muku da yana saukar da arziki daga sama domin ku, as-sama'u ɗin nan, ar-rizq ɗin nan da ake nufi shine ruwan sama. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa ikhtilafil layli wan nahari wama anzala wa ikhtilafil layli wan nahari wama anzala Allahu minas sama'i min rizqin fa ahya bihi inna fis samawati wal ardi laayatin lil mu'minin wa fi khalqikum wama yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun wa ikhtilafil layli wan nahar wama anzala Allahu minas sama'i min rizqin fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa tasrifir riyahi ayatun liqaumin ya'qilun. Wato da abin da Allah da sabawa dare da rana, da abin da Allah yake saukarwa daga sama na arziki, fa ahya bihi al-ardha, sai ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Kaga arzikin ma'anarsa ruwan sama, domin shine kuma Allah ta'ala ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arzikinku daga sama yake, da kuma abin da ake muku alƙawari na tashin alƙiyama daga sama zai zo. Dan daga sama kenan za a ji hurawar ƙaho. To saboda haka ruwan sama shine arziki, domin duk wani abu, hatta abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki, da yawa daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake sawa a cikin ƙasa, masdarin arzikin nasu daga sama ne. Yanzu kamar fetur da ake samu, ai narkewar bishiyoyi ne wanda suka daɗe shekaru aru-aru suka je can ƙarƙashin ƙasa, Allah ya sanya suka sarrafu, suka sarrafu har suka zamanto wannan, har suka zamanto crude oil ɗin da ake da shi, har suka zamanto abin nan, ya ake fassara crude oil da Hausa? Ɗanyen mai, ɗanye. To yaushe ake tafasa shi, yaushe ake dafa shi? Duk kaga shi ma asalinsa daga sama ne, saboda haka arziki daga sama yake, arzikinmu daga sama yake. To yana saukar da arziki a gare ku. Sannan Allah ya ce wa ma yatazakkaru illa man yunib, amma babu mai wa'aztuwa sai mai yawan komawa ga Allah. At-tadhakkur shine wato wa'azi, wanda zai wa'aztu ya koma yayi tunani ya gane gaskiya ya karɓe ta. To babu mai yin haka sai mai yawan komawa ga Allah, mai yawan komawa ga Allah ta hanyar imani da barin sabo. Wato ta menene yawan komawa ga Allah? Yana nunin tawalu'u, yana nunin kan cewa ka yadda kan cewa kai mai laifi ne. Kuma tawalu'u shine mabuɗin karɓar gaskiya, kamar yadda yake girman kai shine sanadiyyar rashin karɓar gaskiya. Wato saɓanin wanda yake mai taurin kai, ya ce menene an ce na yi, to shikenan sai me, duk abin da zai faru ya faru. Kaga girman kai kenan, almu'anid kenan, mai taurin kai saboda girman kai. To shi wannan ba zai wa'aztu ba. Amma duk wanda yake zai bai fi ƙarfin ya ce na yi laifi a yafe ni, na yi laifi, na yi kuskure, wanda bai fi ƙarfin ya faɗi wannan ba, to wannan shine zai karɓi gaskiya. To kun san wannan ta daga cikin babban cutar ɗan adam, ya yadda cewa ya yi laifi. In ana rigima tsakanin ma'aurata, ɗaya daga cikin abin da yake bayar da wahala shine miji ya yadda ya ce ya yi laifi. In ma zai yadda, sai dai ya ce kar a zaunar da shi a gaban matar, a ƙyale shi daban.
Ai shugaba ne.
Eh, to dan shi shugaba ne, menene ba zai faɗa ba? An yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin shi da Aisha radiyallahu anha, aka kira Abubakar.
Aka ce ya faɗi, aka ce ayi shari'a. Aisha ta ce, to ka faɗi abin da fa ya faru.
Subhanallah.
Abubakar ya kai mata mangara. Za ki annabi kike gaya ma? Sai ta ce a'a, mu mun kira ka ne kai zo kai shari'a tsakaninmu. Saboda haka irin wannan ba koyaushe ne za a ce ba a haɗa miji da mata wajen shari'a ba, gashi an yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka saba ma kanka akan cewa ka yadda ka yi kuskure ko a gaban kowaye. Wannan sifa ce wadda take kyakkyawa, sifa ce wadda za ta sanya ka ka zamanto mai karɓan gaskiya. Ta nan ake samun gaskiya. To wato almunib an ɗauke shi daga annauba. Ma'anar annauba shine abin da yake kai ya komo, ya kai ya komo, marratan ba'da ukhra, baya gajiya da komowa. Shi yasa ake ce ma ƙudan zuma annaub, saboda ƙudan zuma duk jelanta da tafiye-tafiyenta za ta dawo ina? Za ta dawo gidanta. To kai ma ka zama haka, ko menene ka dawo ya zuwa ga gaskiya. To akan wannan ne sai ya tunatar min da wata kissa da na da karantawa a cikin Al'uqudud Durriya, tarihin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, cewa idan matsala ta ɗaure masa ya kasa fahimtar ta, ko fatawa ko wata matsala da ta zo masa a cikin Alƙur'ani da hadisi ya kasa ganewa, ya rikitar da shi, ya kasa fahimta, ya ce sai ya dimanci istighfari sau 1000. Zai yi istighfari. Yace ko ina yake kuma, ko a hanya, ko a kasuwa, ko a masallaci, ko a makaranta, haka zai dimanci sau 1000 ko sama da haka ko ƙasa da haka. Yace yana gama wannan, yana yin wannan, sai Allah ya warware masa, sai ta bayyana gare shi. To shine wa ma ya tazakkaru illa man yuni. Ba wanda yake wa'astuwa sai wanda yake komawa ga Allah. Me wa'astuwa din? Ka gane gaskiya. To in abu ya rikice maka baka gane gaskiyar abun ba, dibanci istighfari, sai Allah madaukakin sarki ya warware maka. Kuma shi yasa akan ce ma ma'aurata idan abu ya rikice a tsakaninsu sun rasa yadda za su dimanci istighfari a tsakaninsu, sai Allah ya warware. Wannan yana daga cikin albarkar yawan komawa ya zuwa ga Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce fad'ullaha mukhlisina lahu din. To saboda haka, wato saboda wato nuna muku ayoyi da Allah yake, kuma saboda yana saukar da arziki domin ku daga sama, kuma saboda cewar ku masu yawan komawa ne ga Allah, kuna wa'astuwa, to fad'ullaha, to ku kirayi Allah, mukhlisina lahu din, kuna masu tsarkake addini a gare shi, wato ku kira shi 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 kadai. Wannan kira abin da ake nufi shine kira na bayyana kadaituwar Allah jalla wa'ala, na bayyana tauhidi ga Allah. Wato ku kira shi ku bayyana tauhidi, mukhlisina lahu din, shi shi kadai kuke kira, walau karihal kafirun, koda kafirai sun ki, wato koda abin yana bakanta ma kafirai da su in an kira sunan Allah, idza du'iya Allahu wahdahu kafartum, ba sa so, to ku ku ce Allah kaɗai za ku kira, wato ku bayyana kira ya zuwa ga Allah a wuraren da aka ce a bayyana. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana. Kuma kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ce, kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, duk inda aka yi umarni sai ga ya aiwatar da shi, duk inda aka yi umarni sai ga ya aiwatar da shi. To mu haka muke, muna bin alqur'ani amma ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta hanyar ƙalaƙato ba. Shi ƙalaƙato shi yake so ya ce ga ta yanda za a bi alqur'ani. Wane shi? Wane shi? Ya mutu bi ghaibihi, ya mutu da kuncinsa. Za mu bi alqur'ani ta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ga ma'anarsa, ga yanda za mu bi shi. Abdullahi ibn Zubair ya kasance idan aka yi sallama daga, in yi sallama daga sallah, zai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah lahu wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Yana cewa haka na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi sallama daga kowace sallah ta farilla yana faɗa. To kaga wannan shine aiki da wannan aya, fad'ullaha mukhlisina lahu din, wato ku yi ilanin Kiran Allah shi shi kaɗai, kuna masu tsarkake bauta gare shi. To shine aka shar'anta mana wannan zikirin, kuma yana cikin Sahih Muslim. Sahih Muslim ɗin da suke ƙaryatawa, suke zagin sa, a qatalahumullahu anna yufakun. A haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya hau kan dutsen Safa sai ya ce: "La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda." Ya tsarkake Allah walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so, wa ma'ana ko da za su ɗauki mataki su hana ku ko su ji wannan abin bai musu ba, ku kar ku daina. To wannan umarni ne aka yi, wato aka biyar da shi akan bayanin ayoyin Allah da yake da kuma rahamar da ya yi muku da kuma sifar ku ta cewa kuna komawa ya zuwa ga Allah, to ku yi wannan. To sannan Allah ya yabi kansa, shi da Allah ya ce fad'ullaha, ku kira shi, shi Allah, shi Allah da Allah ya ce ku kira fa, ba fa wani ba ne fa, shine rafi'ud darajati, madaukakin darajoji, wato mai darajoji waɗanda suke maɗaukaka, wato kamar yadda Allah ta'ala ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Wato mala'iku suna hauhawa da mala'ika ruhu suna hauhawa zuwa gare shi a cikin rana wadda take miƙidarinta shekara 50,000. To Allah rafi'ud darajat, mai darajoji ne maɗaukaka. Ai kuma zai iya yana wato ita rafi'ud daraja za ta iya zamantowa sifa mushabbaha, sifar Allah ce, wato shi maɗaukakin darajoji ne. Kuma za ta iya ɗaukan ma'anar rafi'ud darajat, wato ismu fa'il ne, mai ɗaukaka darajoji, wato shine mai ɗaukaka darajojin bayi, ya ɗaukaka su. Aiki ɗan ƙanƙani sai ga Allah ya ruɓanya shi ya ba mu mutum wato daraja maɗaukakiya. Ba amma irin darajojin da masu hadisan ƙarya suke faɗa, suna nan suna faɗan su kowace rana ta ranar Ramadan, a ce sallar yau raka'a kaza ce, wanda yayi wannan za a bashi ladan annabi 70. To wannan baya daga cikin wannan ɗaukaka darajojin, wannan na ƙarya ne. Abin nan, Allah yana ɗaukaka darajoji, su ne darajojin da Allah yake ɗaukaka bayinsa a aljanna. A ce ma makarancin Alƙur'ani karanta, iqra wartaqi, ka karanta kana hawa, fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha, domin ƙarshen matsayinka shine ƙarshen ayar da ka karanta. To kaga Allah kenan mai darajoji ne ba su da iyaka. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ‘yan aljanna suna kallon ahlul ghuraf, waɗanda suke wato ƙoƙolin aljanna, kama yura alkawkabul dabir alghabir, kamar yadda ake ganin tauraro wanda yake manisanci ya ɗaga kansa har hular da take kansa ta faɗi. Wato haka ake kallon darajar waɗansu. Saboda haka kun ga galaxies ɗin da ake ta ganowa, ba a san irin abin da Allah ya shirya su ba ranar tashin alkiyama. Domin an ce waɗansu darajarsu kamar yadda ake ganin tauraro can, to tauraron nan a can da ake gani wataƙila wata galaxy, wataƙila wani ƙaton halitta ne na Allah. To a ce wannan wani waje ne na waɗansu 'yan aljanna. To shine rafi'ud darajat, maɗaukakin darajoji. Zul arsh, ma'abucin al'arshi, wato mamallakin al'arshi. Saboda al'arshi shine halitta da yafi komai girma daga cikin halittun Allah. To shi Allah na wannan al'arshin Allah ne ma'abucinsa, ba gado irin na sarauta na irin mulkin garinku ba. A'a, wannan al'arshi wanda ya game sammai da ƙasai gabaki ɗaya. Yulqir ruha, yana aiko da ar-ruh, wahayi, ko kuma yana aiko da mala'ika Jibril, ma'ana guda biyu, dukkaninsu ma'anarsu ɗaya. Yana aiko da wahayi, amma in Allah ya tashi, in Allah ya ana aiko da wahayi da wasiɗar Jibril, ta hanyar Jibril yake aikowa. Saboda haka ko ka fassara ar-ruh da cewa shine al-wahyi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, haka nan muka aiko maka da wahayi daga al'amarinmu. Alqur'ani wahayi ne, to shine ar-ruh. An ce masa ruh saboda yana rayar da rai. Alqur'ani rayar da rai yake, kamar yadda ruwa yake rayar da ƙasa, haka alqur'ani yake rayar da zukata.
Shi yasa wanda yake karatun Alƙur'ani da wanda baya karatun Alƙur'ani kamar misalin rayayye ne da matacce. Gidan da ake karatun Alƙur'ani da gidan da ba a karatun Alƙur'ani kamar rayayye ne da matacce. Gidan da ba a karatun Alƙur'ani kamar makabarta ne. Gidan da ake karatun Alƙur'ani shine rayayyen gida. To ko kuma yulqir ruha, yana aiko da ar-ruh, shine mala'ika Jibril, domin al'amarin wahayin Allah da yake aiko ma annabawa wato ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin al'amari ba ne, al'amari ne wanda yake sai an yi shiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da yayi wata 6 yana tahannusi, yana tahannusi, yana keɓance kansa, sannan mala'ika Jibril ya zo masa. Annabi Musa da zai sadu da Allah ya karɓi wahayi da a gare shi, sai da ya azumin kwana 30, ya ma ƙara kwana 40. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ya cika miƙatun ubangijinsa da shekara 40, kwana 40. Saboda haka babban al'amari ne. Alaman ya sha, ya aiko da shi akan wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa, liyunzira yawmat talaq, domin yayi gargaɗi da ranar haɗuwa. Wato wanda ya so daga cikin bayinsa, domin wannan na Allah ne. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku, daga kuma daga cikin mutane. Kuma Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shine masani da inda zai sanya wato manzancinsa. Liyunzira yawmat talaq, domin yayi gargaɗi ga ranar haɗuwa. At-talaq, ranar haɗuwa, ranar alkiyama, ɗaya daga cikin sunayen ranar alkiyama kenan. An kira ta ranar haɗuwa saboda a ran nan ake haɗuwa da Allah. Ila rabbika yawma idhinil masaq. A ran nan ake haɗuwa da Allah. A ran nan ake haɗuwa da Allah. Ita ce ranar haɗuwa. A ran nan kuma kowa da kowa zai haɗu. Za a haɗu da mutanen farko da mutanen ƙarshe, da azzalumai da waɗanda suka zalunta, da wanda ya kisa da wanda aka kashe. Ran nan za su haɗu. Nan wanda ya kisa ya je ya biya, an tsira, an sake shi, an ƙyale shi, ya tafi free falo. To ranar alkiyama a ran nan za su haɗu. Ba wai ya riga ya sha ba kenan, akwai ranar haɗuwa. Haka nan shugabanni da suka zalunci 'yan adam, suka gama zaluncinsu, suka gama duk abin da za su yi na zaluncinsu, suna ganin sun sha, sai ma shiri suke yadda za su yi ritaya a Senate, kamar yadda al'adar mu jamu shugabannin suke. Wato dai ba za su taɓa zamantowa sun dawo yaku bayi ba, kullum su shafaffu da mai ne, suna ganin sun sha bayan zaluncin da suka yi, suna ganin sun sha. To akwai ranar haɗuwa. Za su haɗu da waɗanda suka mallaka, waɗanda suka zalunta ɗin nan za su haɗu da su. Sun ƙwace wa mutane haƙƙinsu, sun ƙwace wa mutane filayensu, sun cinye dukiyar 'yan fansho, sun hana musu garatutansu, sun yi dukkan nau'a, an zo an yi sama da faɗi da kuɗin asibiti, da an yi kasafin kuɗin asibiti cewa ga abin da zai gina sha'anin harkar lafiya, ga abin da zai gina sha'anin harkar sufuri, an yi kasafinta kamar yadda muka ji shekara ta 2025 ɗin nan, minista na lafiya ya zo ya ce ga abin da ake kasafi, amma miliyan 35 kawai aka ba mu ma'aikatan a cikin biliyoyi da shida. Ga na transport an yi kasafi biliyan 256, amma biliyan 2.5 kawai aka bayar. Ina sauran suka tafi? In an yi sama da faɗi ne, waɗanda duk suke da alhaki akan wannan za a haɗu. Za a haɗu. Yawmat talaq. Ci gaba an ramma. Yawmahum barizun. Allah ya ce yawmahum barizun, a ranar da suke su duk za a bayyana su, a bayyana suke. La yakhfa ala Allah minhum shay. Ba wani abu da yake ɓuya ga Allah daga gare su. Duk abin da suka yi baya ɓuya ga Allah. Ba su isa su ce ai mu ɓoye wannan abun ba, ko kuma a je a ɓoye fayil. A je a ɓoye fayil, kar a kai ma EFCC, a zo a sanya shi a cikin durowar shugaba ya ɓoye shi, ya ƙulle shi, ba za a gani ba. La yakhfa ala Allah minhum shay. Ba abin da zai ɓuya a wajen Allah daga gare su. Kuma a wannan rana Allah zai ce limanil mulkul yau, mulki a wannan rana na waye? Lillahi alwahidil qahhar, ga Allah makaɗaicin sarki, alqahhar, mai rinjaye akan kowa akan komai. Wannan Allah ne da kansa zai faɗa, kamar yadda ya zo a hadisu sur mai tsawo Wanda Ibn Kathir ya ambace shi a cikin tafsirin suratul An'am, dogon hadisi da yake cikin At-Tabarani, hadisin hura ƙaho, cewa bayan kowa ya mutu, dukkan halitta, kamar yadda Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka faru sauran halitta mu dawo da shi, babu kowa sai Allah kawai. To shine Allah jalla wa ala da kansa zai ce limanil mulkul yau, mulki a wannan rana na waye, ga waye yake? Ba wanda zai amsa masa, sai shi da kansa ya amsa ma kansa da kansa, ga kansa kuma ya ce lillahi alwahidil qahhar, ga Allah alwahidil qahhar. To sannan Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. To a wannan rana kowane rai za a yi masa sakamako da abin da ya aikata. La zulma al-yawm, babu zalunci a wannan rana, babu zalunci, domin Allah ya haramta ma kansa zalunci. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangijinka ba mai zalunci ba ne ga bayi. Kuma kamar yadda ya ce a cikin hadithul qudusi, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Ya ku bayina, na haramta ma kaina zalunci, na sanya shi haramtacce a gare ku, kada ku zalunci juna. To babu zalunci a wannan rana, la zulma al-yawm, inna Allaha sari'ul hisab. Lalle Allah mai gaggawar sakamako ne. Wato sakamakon Allah zai yi shi cikin gaggawa, kamar yadda zai yi masa halitta ga baki ɗaya wato hisabi, kamar yadda zai ma mutum ɗaya. Don sha'anin Allah la, wato wani abu ba zai ɗauke shi ga wani abu ba. Wannan mu ne ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi ba, bi Allah bai sanya ma mutum zuciya biyu ba a cikin zuciyarsa, a ƙirjinsa. Zuciya biyu kana da, kamar yadda shi yasa ma muke cewa divided attention, wato hankalinka ya rabu biyu, an san ba cikin makadurinka. To Allah ba haka yake ba. Kamar yadda Allah zai ma mutum ɗaya hisabi, haka Allah zai ma dukkan halitta hisabi. Ba cewa zai shagaltu da wannan sannan in an gama a ce a kawo wannan, sannan a kawo wannan, a'a, ba haka sha'anin Allah yake ba. Shi yasa Allah yake cewa sari'ul hisab, mai gaggawar sakamako ne, ko babu abin da zai ɓuya a cikin wannan, ba abin da zai ɓuya, dukkan abin da zai yi na hisabi zai yi. Sai dai akwai bayi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai sauƙaƙa musu, zai musu fasaufa yuhasabu hisaban yasira, za a yi masa hisabi mai sauƙi. Shine al'ard, shine a ɗauko littafin a duba a ce kayi kaza, kayi kaza, ya ce Allah haka ne, kayi kaza, kayi kaza, Allah haka ne, to na rufa maka asiri ban bayyana ba, to sauran ma je ka. To hisaban yasira, Allah ka sa mu a cikin su, Allah ka sa mu a cikin su. Wa anzirhum, mun karanta ta aiko?
A'a.
An karanta ta, akwai sauran minti 2.
Ba karanta ba.
O ba karanta ba? Amin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا الصيام والقيام. اللهم وفقنا للصيام والقيام إيمانا واحتسابا على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل دعواتنا، اللهم اغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وعم بالخير بلاد المسلمين.
اللهم اجعل بلادنا هذه آمنة مطمئنة رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ إخواننا المستضعفين في بلاتو. اللهم احفظ إخواننا المستضعفين في زنفرة. اللهم احفظ إخواننا المستضعفين في سوكوتو. اللهم احفظ إخواننا المستضعفين في نيجر. اللهم احفظ إخواننا المستضعفين في كوارا. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك وعنايتك. اللهم احفظ عبادك المستضعفين في ولايتنا هذه. اللهم احفظها بحفظك واكلأها برعايتك وعنايتك. اللهم أجرنا من مضلات الفتن ما أحييتنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.